المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 6 ga watan Agusta, shekara ta 2022, wanda ya daidai da 8 ga watan Muharram, shekara ta 1444. Da haka wanda yake da niyyar yin azumin Tasu'a da Ashura sai ya yi gobe Lahadi da kuma jibi Litinin. Wanda kuma yake ganin shi yau ba 8 ga wata ba ne, gobe ne 8 ga wata, to sai Lahadi, Litinin da Talata. Na'am? Allahu a'lam, wanda sarkin musulmi ya faɗa da shi za ka yi aiki. Shi ne yau Lahadi da Litinin, lissafin sarkin musulmi da shi za a yi aiki. Na'am? To mu kuma abin da ka faɗa da shi muke aiki. Eh, shi ne aka yi kamata. Shi ne zaman lafiyarka. To, yana da kyau a dinga faɗa. Akwai wani da ya ji hankali na a cikin azkar. Baki na maimakon in ce rawaina sai in kuskure, amma ba a tuna min ba, to wani ya ji hankali na, da haka kamata ya ni mutum ne sai a ji hankali na. Umar bin Khattab yana cewa Allah ya rahama ga wanda ya nuna min kuskure na. Da haka kamata ya yi sai a tuna mu. Maimakon ce rawaina sai na faɗi abin nan. Da haka wannan na yi kuskure da yawa. To za mu tashi ana magana kan miyagun ɗabi'u ko miyagun halaye ko munanan halaye waɗanda suke cutar da ƙasa, suke cutar da al'umma, suke raba kan jama'a, kuma suke hana zaman lafiya, kuma suke haifar da lalacewar tsarin rayuwa. To yau za mu tashi akan algishu, wanda Bahaushe yake ce da shi algus. Shi algus ko gishu shine gurɓata abu mai kyau. Shine algus. Ka gurɓata abu mai kyau shine algus. Ko kuma ka ɓata kyakkyawa, ko kuma ka yi yaudara, ko ka yi ha'inci, to duk ma'anarsu algus. To shine ya ce almuslimu, shi musulmi, yudinu lillahi ta'ala bin nasihati li kulli muslimin, yana bautawa Allah tsakaninsa da Allah ta hanyar kyautata wa kowane musulmi. Wannan an ce musulmi ne saboda da musulmi ake zance, amma ko shaiɗan baya halatta ka cuci shaiɗan. Hatta shaiɗan laifi ne ka cuce shi ko ka zalunce shi, kamar yadda Umar bin Abdul Aziz yake cewa idan ka zalunci shaiɗan Allah zai saka masa, ba ganin shaiɗan ne. Waya ishu alaiha, kuma shi musulmi yana rayuwa akan kyautatawa da kowane ɗan adam. Falaysa lahu an yagishu ahadan, da shi musulmi babu yanda za a yi ya ha'inci wani mutum, aw ya gadura ko kuma ya yaudare shi, aw ya khunahu ko kuma ya ha'ince shi. Izil gishu, domin kuwa ha'inci ko algus, wal khiyanatu da ha'inci, wal gadr da yaudara, sifatun zamimatun, sifofi ne a baban kyama, qabihatun kuma munanan ɗabi'u ne fil mar'i, mutum ya zama yana da su. Wal qubhu, mummunan abu a ɗabi'a, a halaye, a komai, la yakunu khulqan lil muslim, ba zai taɓa zama ɗabi'ar musulmi ba, wala wasafan lahu, ba zai taɓa zama sifarsa ba, bi halin min al ahwal, a kowane irin hali. Iz domin ɗaharatu nafsahu, tsarkin zuciyar shi musulmi da tsarkin tunaninsa, almuktasabatu min al-imani, wanda saboda imani ya samu wannan tsarkaka ta tunani da tsarki na zuciya, wal amalu salih, da kuma yanda yake aiki nagari, tasirin aikinsa nagari ya taimaka masa wajen tsarkin tunani da tsarkin zuciya.
To kasancewarsu haka ta tanafa ma'a hazil khalaiqu zamima, ba zai taɓa yiwuwa a same shi da waɗannan miyagun ɗabi'u ko halaye ba. Wallati hiya sharrun mahad, domin waɗannan ɗabi'u da muke faɗa sharri ne tsantsa, la khaira fiha, babu wani alheri a ciki, dan suna raba kan jama'a, suna hana zaman lafiya, suna hana kyakkyawar rayuwa, suna cutar da al'umma gaba ɗayanta, kuma suna rusa ta. Kuna kallo dai a yanzu, ba sai an faɗa ba, waɗannan halayen da aka faɗa, ita kanta algus ɗin nan ta ishi cewa kowane abu na al'umma kukan da ake yi algus ɗin ne tushe. Wal muslimu, shi musulmi, qaribun min alkhairi, kullun zaka same shi kusa kusa da alheri, ba'idun min sharri, kuma zaka same shi ya nisanta sharri. Domin kamar yanzu kowa yana jin masallacin ne na ta kaishi ko ba ji, kaga wannan ai waɗannan alama ce ta alheri da muke fata Allah ya sa haske a cikin rayuwarsu. Kaga wannan ai dan al'umma yayi, ko kuma waye ya kawo turare ke kanshi, kaga dan al'umma yayi. To kaga wannan alheri ne kaga ga kowa da kowa, ga duk wanda ya amfana da wannan kanshi da aka sa wannan turare a wannan masallaci, kaga ya amfana da shi. Ko kamar yadda aka zo aka wannan fenti na gerawa ya haskaka masallaci, ai kowa zai ji daɗi. Ha kuma ko titi aka gyara, ai za ka murna. To duk wani abu da zai faranta maka rai, haka aka san musulmi da shi, ba aka san sa ba. Wal khulqul gishu azzamimu, ɗabi'a ta algus wadda take mummunar ɗabi'a ce, haƙa'iqun, akwai alamomi da za su tabbatar maka da su, nubayyinu hafi ma yali, gashi za mu maka bayanin su. Waɗannan abubuwa guda biyar da ya kawo misalai da za su gaya maka algus sun ishe ka raguwar misalai. Na ɗaya daga cikin sifar algus ko aikin algus, an yazina almar'u li akhihi alqabiha, mutum ya ƙawata wa wani barna. Kamar ne ko ce ai yanzu da ka sha giya hankalinka zai kwanta, da ka sha ƙwaya zaka ji shiga cikin damuwa, da ka shaƙi hodar iblis komai ya ƙare. Ai da ka yi ƙawata wa mutum mummunan abu yadda zai ji daɗin yinsa. Na? Shi ne ƙawata shi, yi zayyina na tazayin. An yi zayyina mar'u li akhihi al-qabiha, mutum ya ƙawata wa ɗan uwansa musulmi mummunan abu, aw sharra, ko kuma ya ƙawata masa sharri, aw fasad, ko kuma ya ƙawata masa barna, cewa kaga dai yanzu dubu matsalar asibiti, babu asibiti mai kyau, babu makaranta mai kyau, babu kaza mai kyau, babu kaza mai kyau. In ka tsaya da albashinka zaka cutuwa da ma dubi yadda yake ciki, dubuwa ne. In kana ɗan samun albarkar ofis ko kana yan cuwa-cuwa, kaga ka kuɓuta daga kowace musifa. Kaga shedan ya ƙawata, mutum ma ya ƙawata, cewa dan saboda halin da mutane suke ciki ya fi kyau ka samu dan wani abu ka riƙe saboda kada ka shiga uku. An fahimta? To dan kawai mutum ya afka ciki. Na biyu, an yuriyahu zahiru shay'a, ya nuna masa wani abu cewa zahirinsa a ɗayyibu salihu, cewa abu ne mai kyau. Wato ya nuna masa wani abu mummuna, amma ya nuna masa shi da sigar abu ne mai kyau. Ai kan ka sai kaya kaza zaka ci riba, in ka sai abu kaza zaka riƙe kana amfani da shi, in kai kaza, in kai kaza, in kai kaza. Ya nuna wa mutum cewa wani abu mai kyau ne. Wa yakhfa alaihi batinuhu, amma ya ɓoye masa ɓoyensa, alkhabisul fasid, mummunan. Kamar ka zo siyan kayan mutum, ya san akwai miki abin ko gurɓatacce ne, ya ƙi gaya ma gaskiya, ya zo ya zira ka ka siya, ko kuma ya zira ka je ka sai abin da za ka sai gida mara kyau, amma kuma ya ƙawata maka shi.
Ko kuma ga wata mace za ka aura ba ta da nagarta, ya ce tana da kirki. Ko ga wani mutumin kawai za a aure shi, aka zo ka ce a'a, ai mutumin salihi ne. Ko kuma ka zo ka ce ai wani mutumin kirki ne, ku zaɓe shi, ka ɓoye sharrinsa. Ko kuma a wani ba mutumin kirki ba ne, ka ɓoye alherinsa. Duk an fahimta. Shine an yuriyahu zahiru shay'a, ya nuna masa zahirin wani abu a ɗayyibu salihu, cewa abu ne mai kyan gaske, mai daraja, mai amfani. Wa ya khafa alaihi batinahu, ya ɓoye masa ɓoyen, ya ɓoye masa abin da yake ɓoye na wannan abin, alkhabisu, na ƙazantarsa, alfasidu, na ɓarna. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ka zo kasuwa wurinsa za ka yi sayayya, ka ce don Allah ka gaya min gaskiya, sai ya ce to gaskiya kayan nan ₦10. Sai da ka tafi sai ka ce ai wannan kaya ko ₦5 bai ba, to ka dawo ko ya cika maka kuɗinka ko ka ba shi kayansa, saboda ya ha'ince ka, domin ka ce da shi ya gaya ma gaskiya, ya cuce ka. An fahimta? Ko kuma ya sai na da aibu ya gaya maka aibu. Na? Eh, ta marmaso ai da mun caca ce, caca ce, wannan cuta ce. Da kuma masu yi wa 'yan ƙauye, mutum ya zo za ka sai riga, Allah gobe sallah jibi sallah, ya zo ya ɗauki riga ya buɗe maka ya ta gajeriya, ya durƙusa ya ce ka ganta har ƙasa take, kuma haka lafiya ka tsawo, sai ka je ka sa ran sallah ganta a dangane. Ko kuma a tamfa ya zama da cewa a cikinta duk a yanke take, a cuccusa ta ka ɗauka mai kyau ce, sai ka muna buɗe ga ashe diyan ta ce. To irin waɗannan abubuwa da za a nuna mutum abu mai kyau ne, alhali kuma a ƙarshe an ɓoye muninsa. Ko kuma misali ka zo ka yi garanto ga mutumin da ka san bai dace ka yi garantansa ba, ka san maɓarnaci ne amma ka yi masa garanto. Ko a zo a ce don Allah wannan yarinya ga wani zai aure ta, mutumin kirki ne, ka ce a mutumin kirki ne, bayan kai ka san ba mutumin kirki ba ne, ya je ya aure ta. Ko ba mutum ne kirki ba, ce a ai mutum ne arziki ce. Ko kuma wani ya zo zai ɗauki wani aiki, ka ce a ai ka ɗauke shi, kai kuma ka san ba mutumin kirki ba ne. An fahimta? To dai yana ciki. Na uku, an yuzhira lahu khilafu ma yadmarahu, ka ɓoye masa abin da ke cikin zuciyarka. Kai kana gaya masa cewa gaskiya kake gaya masa da nasiha da shawara, amma a zuciyarka shari ka kulle, mugunta ce a ranka. Amma ka ɓoye abin da ke cikin zuciyarka, kana nuna masa kamar kai masoyinsa ne, kai mai ƙaunarsa ne, kai mai son taimaka masa ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne. Ko mutum ya zo, dala ina zan yi, ka ga yana duru-duru, ka ce ina kake nema, waje kaza ne, ba nan za ka yi, nan ku kasan ƙarya kake, dan kawai kai masa dariya. Ka ɓoye abin da ke cikin zuciyarka, ka gaya masa abin da yake ba shi ne gaskiya ba. Waya surrahu, kuma ya zama ka faranta masa rai, tagariran bihi, dan kawai ka ruɗe shi kawai. Amma malamai suna saɓani, shin talla, advertisement, yana ciki ko baya ciki? To baya ciki, saboda kowa ya san talla daman ba gaskiya ake faɗa ba, ruɗi ne. An fahimta? Misali kamar da ce, kamar a zo a ce ana tallan sabulu mai giwa na da, a ce giwa duk ta cinye ƙazantar. Sai kaga, amma kamar lokacin da aka dinga yin fim ɗin nan na tallan taba mai warwaro, mai awarwaro, mai zobe, to kaga wannan ya saban Allah ne. Allah zuga mutane su je su sha taba. An fahimta ko? Taba mai zobe ko 55 na eh ga to ai an yi duk guda biyu, an yi ta galiyar, an yi ta abin nan. Ko misali kamar da can da taba take cikin gwangwani, sai ka zo ka sai taba, kuma da ka gama shanyewa a cikin kuɗin gwangwanin, kuɗinka da ka siya na tabar ka gansa a ciki. Sai mutum ya je ya sai taba saboda ya samu gwangwani, kuma don ya je ya sai da tabar kuɗinsa sun dawo.
Kamar da aka zo aka dinga rigima shekara wajen 70 da suka shige cewar kamfanonin taba dole su yi mutane bayanin sharrin da ke cikin taba. Da suka tashi, da aka matsanta musu, suka dinga farfaganda don su ɗauki hankalin mutane. Da suka tashi, in ka koma bayan tabobi, duk rubutun da suka yi na bayanin sharrinta, mafi ƙanƙantar da mai tabarau ma ba zai karanta ba, amma wai sun rubuta. An gane? In ka dubi waɗannan manya-manyan tabobin nan, duk za ka ga rubutun ƙanana-ƙanana ne, ba zai karantu da tabarau ba ma, amma wai sun yi bayanin sharrinta, ai dai a zauna lafiya. An fahimta ko? To, ko da ke kama a ƙasashen duniya, daman sai kana da shekarunka sun kai za a sayar maka da taba, in ba su kai ba za a sayar maka da taba ba. Amma kamar mu, duk waɗannan lokaci da aka dinga rigima da kamfanonin taba, aka kore su suka da ƙasashen Afirka, sannan kuma aka zo aka yi ta rigima da su akan sai sun yi bayanin wannan, suka je suka ɗauko masu bincike na ilimi, suka zo suka dinga sa mutane shakka akan taba. Su an ce ba ta da kyau, su kuma suka ɗauko aka dinga yin bincike akasi, wato abin da ke shi tajhil, a jahiltar da mutum. An gane cewa aka a jahiltar da mutane cewar kada ka ɗauka taba ba ta da kyau. Misali, ko a ce "Guinness is good for you." To ta ina Guinness za ta zama good for you kuma? To irin waɗannan tallace-tallace, ko kuma a zuwa ɗauko yarinya ziƙeƙiya daga ita sai kamfai, a dinga tallan abu da ita, an wulaƙanta mace kuma sannan kuma an yaudari mutum. To wannan akwai maganganu da malamai suka yi kan nau'ukan tallika da suke ba komai da kuma wanda yake da komai ɗin. Na'am? A su suna rubutawa, amma yanzu in ka duba bayan Rothmans ko Benson, wannan rubutun da aka yi a baya kai za ka iya karantawa? To yanzu, amma da can dai ƙanana suke rubutawa, ba zai karantu ba. In ka duba bayan Rothmans ko bayan Benson, za ka ga rubutun ya yi ƙanƙanta. Marlboro ce ita ce wanda aka yi mata rubutu manya-manya. Yanzu ko? Eh, to kaga yanzu an canza, amma da can ba haka aka yi ba. Amma yanzu an samu canji. To alhamdulillah, mun gode Allah. To Allah ma ya kiyaye mu ba su karanta abin da wasu malamai suka faɗa akan taba ba, da an shiga uku. An gane? To, na'am? Eh, wa kadi'atul lahu, dan ya yaudare shi, wa gishan, dan kuma ya ha'ince shi. Ya ƙawata masa abu, alhali kawai mugunta ce, ba da gaske yake ba, kawai dan ya jefa cikin halaka ne. Na huɗu, an ya amida ila fasadi malahu alaihi, ya zama da gangan da gangan ka ɓata wa mutum dukiyarsa. Ka zo ka ce, to kai wannan motar da ka siya fa, ka sai fa hasara ba, gara ka rabu da ita. Wannan gonar taka da kake kallo, safiyo zai biyo ta kanta fa, tashi za ta daga aiki, gara ka rabu da ita. Wannan dokin da ka siya fa, sharri ne, shu'umin doki ne, ka rabu da shi. Da ka ɗauki duk wani abu naka da kake amfani da shi, ya ɓata maka shi, ya sa maka ƙinsa da tsoronsa. Shine an yi amida ila fasadi ma lahu alaihi, abin da yake naka ko na maluhu ko na dukiya ko malahu na abin da ka mallaka, ya ɓata maka shi. Au zaujahu, ko matarka ya ɓata ta, kamar da annabi yake cewa wanda ya ɓata matar wani to Allah ya tsine masa. Ko wani kuna ƙaunar juna, yana ƙaunar kana ƙaunarsa, kawai shi kuma ya ce ana kana wasa da wani ko kana kaza, ka kiyaye shi kawai dan ya ɓata tsakaninku, duk ina ciki. Au zaujahu, ko kuma ya ɓata wa miji matarsa. Aw waladahu, ko ya ɓata masa ɗansa. Ɗan nan naka fa na ga alama fa yana kaza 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 fa, ka sa ido a kansa. Haka kawai kuma ƙarya yake yi. Au khadimuhu, ko yaron gidanka ya zo ya ziga ka, ya nuna maka yaron gidanka maha'inci ne, macuci ne, mutumin banza ne, dan ya raba ka da shi. Au sadiqahu, ko kuma ya zama wani abokinka ko wani amininka ko wani yardajjenka ya zo ya sa maka shakka a kansa.
Bil waqi'ati fihi, ya afka masa da cewa mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Wanda mimati, ko kuma ya dinga annamimanci yana shiga tsakaninka da shi.
Kamar mutum a san halayensa na saurin fushi ne, ba ya da wajen jira wasa, na ga mutum yana amfani da masa a'a ya yi wasa da wani.
Eh, wannan babu laifi, cewar yana magana kamar mutumin da kike da saurin fushi, cewa to ka daina wasa da wani sosai fa, saboda shi yana da fushi. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake Madina, akwai wasu suna da sunan banza, to sai ya ji ana faɗa, shi ya ɗauka sunan ne, sai ya ce wane? Sai ka ce ya Rasulullah, wannan sunan da kake faɗa fa girman ka yake ji, baya karɓi wannan sunan, dan dai kai da ka faɗa ya shiru. To zaka daga nan Annabi ya dinga taka tsantsan, ko sai ya tambaye wani suna za a gaya ma, dan kada ya je ya gaya maka sunan da baka so. Ka fahimta? Wannan babu laifi. Kamar misali tsakanin Habbab da Umar bin Khattab, ba sa fahimtar juna. Da haka in ɗaya zai magana zai ce to kada ka samu baki. Kaga wannan duk babu laifi. Ka fahimta? Eh, to wannan ya halatta ai. Yawwa, cewa wani yana da saurin fushi, dan kada ka yi ta da hankali ka ga gashi ka. To na biyar, an yi ahada ala hifzi nafsi aw malin aw kitmanin sirrin summa yakhunahu wa yaghdira. An yi ahada ala hifzi nafsi, ya nuna maka shi mutumin kirki ne, ka saba da shi a wajen kamewa da mutunci da nutsuwa da kwanciyar hankali, har ya zama da kullum da ka gan shi za ka ga ai wannan salihi ne, sahun gaba yana nan, azumin Alhamis da Litinin yana nan, duk wani abu ya ga lafiyayyen gemu, ga riga lafiyayya, ga wane ne, kullum in nuna maka shi mutum ne kamamme sahihi, ko ina ka gan shi za ka gan shi sahihi ne, haka karɓe shi. Shine an yi a hida ala hibzu nafsin, ya zama haka saba in isabar da kai kana ganin shi mutum ne mai kamewa, mai nagarta, au malin, ko kuma ya dinga kare wata dukiya, ko yana kare wani abu, ko yana tsare wata martaba wata dukiya, ko wata kimaka, ko wata martaba taka, au kitmanin sirrin, ko kuma ya gwada maka shi mutum ne wanda yake ɓoye sirri, to shi ba mai surutu ba ne, shi ba mai terere ba ne, shi ba mai kaza ba ne. Amma duk wannan yayi maka ne dan ka karɓe shi. Summa yakhunuhu, daga baya sai ya ha'ince ka, wa ya gadura, yaudare ka. An cewa shi man ka iya wanki, ya ce na tafi kwa faɗa. To irin wannan ya zama na cewar in an kawo masa wanki, ya wanke maka kaya tas, ya maka guga mai kyau, kowa ce ke kai washi man ya iya wanki, wannan sabon mai wankin ya iya wanki, mutane kowa yana ta son sa. To ka san da karamar sallah kowa sabon ɗinki yake. To da aka gama ɗinki, ka san a da can in kai ɗinkin karamar sallah, to wannan kayan ka wanke su ba za ka sa su ba sai babbar sallah. To shikenan sai da mutane gaba ɗaya suka yi ɗinkunan su na sallah, aka sa rigunan sallah, aka gama ado, aka tarkata kayan wanki, aka kawo masa kayan sallah, kowa ya ɗebo kayan sallah sai kawo, sai washi man ya gudu. Kaga kyan wankin ya zama tsiya ke ko na yayi dama ya ce in na tafi kwa faɗa, su sun ɗauka cewar wato ran da baya nan za su kuka, ashe ba haka yake nufi ba. Da haka sai da kowa ya gama kawo kayansa na ɗinkin sallah, ya tara kayan mutane duk sun kawo wankin kayan sallah, sai ya gaba. An fahimta? To duk irin waɗannan, ko kamar irin kamfanonin nan da za su dinga tallan, kamar yadda aka yi a America da ƙasashen duniya, mutane suka dinga shiga cikin shares, suka dinga kawai ba su ankara ba, kaf su tashi daga aiki. Na'am? A Najeriya an yi, America ma an yi wani kamfani da ya dinga nuna ana cin riba biliyoyi, mutane suka dinga shiga suna ta siyan shares, suna cewa ai kamfanin nan, sai dai aka yi nisa kawai ba a ankara ba, ashe bilhuci. An fahimta? To irin waɗannan duk su nuna maka cewa ai akwai riba, akwai kaza, akwai kaza, shekara ta kaza ma riba kaza aka samu, shekara ta kaza ma riba, sai kowa ya yi tsalle ya zo ya dinga sayan shaya kafin ka ce me shikenan. Na'am? To kamar wannan ciniki da ake na coin na me wanda yake har yanzu Allahu alam dai, wani ce halal, wani ce haram. To amma dai Allahu alam dai, tunda dai kai dai in dai sai kayi, kada ka sa kuɗinka da yawa. Yawwa, in dai sai kayi, to kada ka zura kuɗinka da yawa. Ka zura abin da yake an yi hasara ba za ka cutu ba. Da ka samu riba ka dinga zare ta, da ka yi riba iso da an ce ga dividend ko bonus, iso ka kwashe. Kada ka ce ya ƙara gaba, a'a, kwashe yadda kada su tafi gaba ɗaya. Duk waɗannan harkoki da ake na kasuwanci da intanet da waye da ake ta rubuce-rubuce, malamai suna ta bayani, ko su ce halal ko su ce haram, ko ƙwararru su dinga expert su waye da waye da waye, duk ajiye wannan. Kai dai in ka zura kuɗinka, da an kawo bonus ko dividend, kwashe, kuma ka sa kuɗin da in kai hasara ba hasara da yawa. Ai ba cinikin mulabaza wancan dama lokacin jahiliya ne, amma saboda waɗannan ciniki har yanzu wasu ƙwararru su ce ba komai, wasu kuma su ce akwai tuhuma, ga malamai suna ta rubuce-rubuce a kansa. To ba za mu damu da zantukan malamai ba, don ba ƙwarewa ba, ba expert ba ne, ba professionals ba ne. Don wani malami ya zo na ta magana, ko ya ce halal ko ya ce haram, ba za mu saurare shi ba, saboda shi ba harkarsa ba ce, malamin addini ne. Sai idan ya zama da expert ne shi, ko kuma an yadda ya san ƙwarewa a malamin addini, amma an san shi wannan fagen ya mai da rayuwarsa akan wannan, to kaga wannan. Amma idan ya zama ba a san rayuwarka akan wannan ba, kuma in kai malamin addini ba a san cewa kowa an maka shaida cewa ai ka ƙware akan wannan ba, to ba zai yi ba. Da wannan kasuwanci da ake yi na ɓoye na kwamfuta, idan wani malami ya ce halal ne ko ya ce haram ne, ba shi ne abin kallo ba. Kai dai ka tsaya ka yi tunani, kamar yadda ka san manyan masu kuɗi suke kallon shaya. Kaga akwai lokacin da kawai wani ya kuskure akan shaya, da shaya ta ɗaga sama, ashe shirme aka faɗa, da suka shiga ana shiga ta faɗi. To irin waɗannan abubuwa ba magana halacci da har za ka kalla ba, ka fara yin a hankali tukunna, kada ka zo ka kwan ciki. Dan galibi yanzu duniya ce ta son kuɗi. Wal muslimu, shi musulmi, fi tajannubihi lil gishi, ƙaurace wanda yake wa algus wal gadari da yaudara wal khiyanati da ha'inci, yana yin sa ne saboda huwa muti'un lillahi wa rasulihi, saboda biyayyarsa ga Allah da manzansa. Idza hazihi salasatu, dan waɗannan halaye guda uku, da algus da yaudara da ha'inci, muharramatun, haram ne, bi kitabillahi, a littafin Allah, wa sunnatar rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da sunnan manzansa. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, wallazina yu'zuna almu'minina, waɗanda suke za cutar mu'minai maza, wal mu'minati, suke cutar mu'minai mata, da gairin maktasabu, alhali ba sun yi wani laifi da suka cancanci a zalunce su ba, ai musu ba daidai ba, faqad ihtamalu buhtanan. To duk wanda ya cuci wani musulmi ko ya cuci wata musulma, to ya sani ya ɗauki laifi na sharrin da ba kamar sa, shine kage, wa isman mubina, kuma yayi zunubin da yake a fili barnasa take. Qala jalla wa azza, jalla wa ala, jalla wa azza, Ubangiji ya ce, faman nakasa, wanda aka yarjejeniya da shi ya warware, fa inna ma yankusu ala nafsihi, to kansa ya cuta, dan ba mai yarda da shi. Kun ga ai duk ƙasashen Larabawa da sauransu, yadda kai ba daidai ba, to ba za su da kai ba gaba ɗaya. An gane? In dai ka cuci mutum ɗaya, to duk sai ya terere a kanka, duk wani wanda ya sani sai ya ce ka kiyayi wani matuci. Duk wanda ya sani, ko ka ya san ka ko bai san ka ba, sai ya gaya maka. To da ka duk mutumin da aka yarjejeniya da shi kuma ya zo yi warware yarjejeniyar nan, to kansa ya cuta. Da haka babu shi yasa kuke kallon 'yan siyasa suke taimakawa wajen cutar ƙasarsu, saboda dai alkawarin da suka yi sai sun warware. Jam'iyyarsu ce, su da waɗansu ne. To shi yasa kake kallon komai yake tafiya a murɗe. Saboda me? Saboda yanzu ka duba Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa, ai kaga lokacin da aka yi masa bayan sun abin da kawai sai ji zance a alkawari kaya misali. Irin wannan zamana cewar ba sirri, ba sirri, babu amana. Ɗan siyasa ba shi da sirri, Ba shi da amana. Kuma duk alkawarin da kai da shi, in ba Allah ne ya kiyaye ka ba, to sai ya ha'ince ka. Sai dai bai ga wata riba da yake so ya samu a ciki ba, kuma sai ya yaudare ka. Shi yasa kake kallon rashin alheri yake zama ina gashi da yawa a ƙasar, amma yake zama. Kuma ɗan siyasa fa duk duniya ba iri ɗaya ne. Kada ka ɗauka wani ɗan siyasa America wani shafaffe ne da mai. To bai ishe ka ishara ba, dubi Johnson, shugaban Ingila ne yanzu, ba gashi ba. Da ka duk ɗan siyasa iri ɗaya ne a duniya. Kada ka ce wai wannan garin ku ne lalatacce, duk sunansu ɗaya. Kawai sai dai wanda ya fi zaluntar ka na kusa da kai, amma da halinsu ɗaya. In gaya maka, in ka ga ba su cuce ka ba, ba su ha'ince ka ba, to ba samu dama, saboda su san kai ne a gabansu. San kansu shine farko. Ɗan siyasa duk inda yake, in ba wanda Allah ya tsare ba, to san kansa shine farko a gabansa. Kuma duk abin da zai akan san kansa zai gina shi, ko kana so ko baka so. In ka ga bai cuce ka ba, bai samu damar ya cuce ka ba. In ka ga bai ha'ince ka ba, bai samu kafa ba. In ka ga bai zalunci ba, bai samu kafa ba. Inda ya samu kafa zai zalunci. Sai dan abin da baka rasa ba wanda ba su wuce 1% ba. To shi yasa al'amura suke rikicewa a dubi duniya yanzu. Ba a taɓa samun ilimi da wayewa da komai kamar na duniya a yau ba. Duniya ba ta taɓa samun ilimi da ci gaba da alheri kamar na yau a duniya, amma yanzu ne fi komai masifa. Saboda me? Saboda wannan ha'inci da babu wannan alfarma ta mutunci ko akhlaq. Shi yasa suke cewa dirty job. An fahimta? To Allah ya sauke. To da ka fa man da kasa, kada ka yarda. Shi yasa kullum ake ban Sama'ulu. Kaga Sama'ulu ba musulmi ba ne, bai ma yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aka bashi ajiyar amana. Ɗansa ya tura ɗansa yaƙi wata ƙasa. Da ɗansa ya dawo, sai ya tarar cewa wani sarki ya kawo yaƙi garinsu, an kulle gari, an hana shiga. Sarkin nan ya ce, in kana son in koma, ga ɗanka na kama, ko ka kawo wannan amana da aka baka ajiya. Shi kuma Nu'uman da ya zo mutuwa, ya ba wannan sarki amana, ya ce, ‘ya'yana yara ne, ga amana ka riƙe mu, in sun girma ka ba su. Shi kuma wancan sarki ya samu labari, kawai ya zo yake so ya ɗauki wannan kayan amana dan zalunci. Shi kuma ya kulle gari tun da ba shi da ƙarfin da zai yaƙe shi. Aka shiga cikin wahala da yunwa, ya ce ba za mu halaka ba saboda mu ci amana. Sai ga ɗansa ya dawo daga yaƙi. Da ɗansa ya zo, ya riƙe ɗansa ya ce, ko ka buɗe gari ka kawo wannan kayan da muka zo karɓa, ko in kashe ɗanka. Aka sa yaron sarki ya hau kan garin katanga gari, ya ce, to sarki ya ce kai da aka kama ka kai ɗansa, wanne ka zaɓa? A kashe ka babanka ya riƙe amana, ko ibada amana babanka ya ci amana kai a ƙyale ka? Sai ɗansa Ma'ulu ya ce, baba ka riƙe amana, raina ba komai ba ne. Da aka tsire ɗansa akan ya ci amana. An fahimta? To ai kaga wannan iyakar gaya ce na riƙon amana. To duk da aka waye gari ya zama da cewa amana ta zama an wulaƙanta ta, to komai ma ya riga mun cewa. Shi yasa Ubangiji ya misali kamar auduga ce, ka kaɗa ta, ka je ka maida ita kuma zare, ka zo kana da ita auduga. Da kada mutum ya yadda ya warware amana ko da yaya, ka yi haƙuri, ba za ka cutu ba. An gane? Shi in misali za ka warware amana, ka zo ka ce kamar yadda Annabi Ubangiji ya gaya masa cewa waɗannan da kai yarjejeniya da su, idan ka ga ba za ka yi amana da su ba, ka koma wajen su, to yarjejeniyar da muka yi da ku mun fasa. Haka Allah ya gaya wa Annabi. Duk wanda kai amana da shi, kada ka yadda ka cuce shi. Amma idan ka ga ka fasa, koma ka ce da shi yarjejeniya da muka yi da kai na fasa. Haka Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda kuka yi alkawari da su, Allah ya ce ka cika alkawarin da kai da su, kafirai ne. Amma waɗanda kaga ba za ka cika alkawari da su ba, kaga bai dace ba, koma ka gaya musu ka ce alkawarin da muka yi da ku na warware. Annabi ya ce wala takhun man khanaka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Daga in har ya zama cewa kai yarjejeniya da wani kuma ka gano za ka cutu, to koma ka gaya masa na fasa.
An gane? Ai ta ɗan Sokoto ya zo haka, labari ne fa. Yauwa, ba ce da shi abin nan ba, labari ne. Ba wanda ba Sokoto nake ba, dukan mu tun daga Sokoto ga garin sarkin musulmi, cewa yana tafiya, wani yana zuwa, in ya je ya yi tafiya ya dawo, ya zo garinsu ya dinga facaka da kuɗi yana morewa. Sai ran ya shigo birni sai ya gan shi ashe da kwan kashi ke. Shi ne ya gan shi sai ce yaka yaka yaka, sai ya ba shi kwabo ko ahu, ya ce ka ruhun asiri, kada ka faɗi abin da naka yi. Ya ce na yi. Har ya tafi idan ce kai tsegumi kumallona an ga kuɗinka. To haka wanda ya fi kyau, ya fi masa zaman lafiya, haka bai ci ba. Kamar yadda misali a zaɓen nan da aka yi na primary election, akwai waɗanda sun karɓi kuɗin mutane, amma daga baya suka ga ba za su zaɓi waɗannan mutanen ba, suka koma suka ce ga kuɗinku. Kaga wannan sun yi daidai, 'yan siyasa ne, amma suka da suka ce mu kun ba mu kuɗi don mu zaɓe ku, amma ba mu zaɓe ku ba, da haka ga kuɗinku. To kaga wannan yayi daidai akan wanda ya ci kuɗin ko bai zaɓa ba, don wancan maha'inci ne. Kullum idan ka yarjejeniya da wani mutum kaga ba zai yiwu ba, koma yarjejeniyar da muka yi da kai na fasa, ungo kayanka, shikenan. Wannan shine abin da ake buƙata. In ko ba a yi haka ba, to an cutu.
Ya baka kuɗi ya karɓa, muka ce to wannan kuɗi da ka ba ni wani nake so ni zan zaɓa domin yin na wannan kuma ya kenan?
Ba komai. Yauwa, aka gaya masa gaskiya ai. Yau وقال جل وعلا، وقال سبحانه وتعالى، الله ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Sharrin makirci baya dawowa kan kowa sai kan mai shi. Bahaushe ya ce mugunta fitsarin fako. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce man khabbaba zawjata imri'in, sai fasara maka da afsada, wanda ya zo ya ɓata wani mutum matarsa. Khabbaba shine afsada. Wannan afsada din ba kalma annabi bace, shi yasa muka yi ta a tsakanin baka. Man khabbaba zawjata imri'in, to sai yasa muka a tsakiya yake afsada, ma'ana fassara khabbaba din. Man khabbaba ma'ana afsada zawjata imri'in, wanda ya ɓata wani matarsa, ya zo ya ce ai ba ta da kirki, kamar yadda wata yarinya da aka hira da ita ranar Talata a radio tana bayanin makocin mijinta da kullum yake ɓata ta a wajen mijinta. Kaga irin wannan, ka zo in mutum ne ba za ta wani abu ne daban, amma ka zo ka ɓata masa ita, ko dan kai ka aure ta, ko kawai dan kana jin haushin ya aure ta, ka ɓata masa matarsa. To man khabbaba zawjata imri'in, wanda duk ya ɓata wani mutum matarsa, ya ce ai matan nan ta kafa tana kula maza, matan nan ta kafa tana kaza, matan nan, wanda duk ya je ya ɓata matar wani a wajen mijinta, au mamlukahu, ko kuma yaransa, ya ɓata masa direbansa ko yaransa da yake ji da shi, khadimahu, ma'ana mamlukahu khadimahu, hadiminsa, fa laysa minna, annabi ce ba ruwa da shi, saboda wannan sharri ne. Wa qala, annabi ya ce arba'un, halaye huɗu, man kunna fihi, duk wanda ya zama ne akwai waɗannan halaye huɗu a tare da shi, kana munafiqan, to wannan munafiki ne khalisan tsantsa. Wa man kana fihi khaslatun, wanda ko yake da wata ɗabi'a min hunna daga ciki guda hudun nan, yake da ɗabi'a ɗaya daga cikin su ko biyu ko uku, kana fihi khaslatun min nifaq, to za a kira shi da yana da ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafikai a tare da shi, hatta ya da a har ya daina. Idza utumina khana, wanda aka amince masa ya ha'inci. Kamar misali yanzu ku kun zo kun bar abin da kuke, kun zo kun zauna kuna saurara, ni kuma zo in faɗi ƙarya, ko in fatawa ba daidai ba, ko in faɗi abin da ba haka yake ba, ba ina ha'ince ku. Saboda me? Saboda ya dace ta sa ku saurare ni. Shi yasa in malami ya barna, to ta fita kowa sharri. Shi yasa Ubangiji yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhaznahu minhu bil yamin.
Kaga akan annaba aka yi magana, annaba ba su ha'inci. Annabi baya, babbar sifar annabi, duk wani annabi, duk yaban da zaka yi wa annabi, sifa ɗaya ce ba mata, amana. Duk sifar da zaka gaya wa annabi, komai girmanta, duk yanda kai da wani yaban annabi, duk yaban da zaka yi masa, sifarsa babba da baka mata ce amana. Ba sama da amana. Haka shi ma malami, babbar sifarsa amana, da ita ce sifar annabi. Amma idan ya zama da cewa a fatawa kai son zuciya, ko kai ƙarya, ko ka biya wani buƙata, ko kai dan ka faranta wani, ko dan ka bakanta wani, to ka yi ha'inci, ka ci amana. Shi yasa malamai suka ce duk randa alƙali ya ci hanci, ya an kore shi daga kotu. Duk randa malami ya yi ha'inci a fatawa ko ya son zuciya a fatawa, haramun ne ya sake fatawa. Saboda me? Saboda ya zama ba amintacce ba. Shi yasa malaman hadisi suka ce idan aka san mutum da ƙarya, ko ya ce ya tuba, ba za a karɓi hadisinsa ba, saboda ba a sani bai ta ba ƙarya ce ƙila yi ta samu. An fahimta? Da haka wannan abu ne mai girman gaske. To shi yasa mutane da yawa da ba san girman addini da ilimi ba, sai suke ganin kamar fatawa wasa ce, ko suke ganin kamar abu ne mai sauƙi ka yi magana addini, ko ka ce abu kaza kaza ne ko kaza ne. Ba haka ba. To da haka duk mutumin da aka amince masa, aka yarda da shi, yi ha'inci. Kamar misali, malamai da suke ganin cewar wanda ya sata a masallaci ba za a yanke masa hannu ba, saboda suna ganin an amince masa ya shigo, ƙyale shi da aka yi shigo masallaci saboda amana, don haka su wanda suka bashi amana su suka jawo. Da haka malamai suka ce ba za a yanke hannun wanda ya sata a masallaci ba. Suka ce wanda ya sata a gwamnati ba za a yanke masa hannu ba. Amma wannan duk fatawar akwai ra'ayi sahihi a Malikiya, wanda lokacin da Kaddafi ya zo ya shirya taro na malamai na duniya a kan hukuncin nan, abin da malamai suka yi da shi, za a yanke masa hannu, za a yanke masa hannu. Sai dai da yake fatawar bata shahara ba, amma za a yanke masa hannu. Su malamai suke ganin cewar ba yanzu maha'inci ne ba ɓarawo ba, saboda an yarda da shi. Amma abin da yake malamai suka ce a'a, za a yanke masa hannu, saboda wancan mata da take aran kayan mutane, ai yadda ce ta sa aka bata aro, ta zo kuma ta ce ba ta dawo da shi, aka ce a yanke mata hannu. Haka shi yasa malamai suke ganin a'a. To amma mashahurin ra'ayin da malamai suke fatawa da shi, wanda yake ba daidai ba ne, cewar za a yanke masa hannu shi ne daidai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya amincewa maha'inci har abada. Wa iza haddasa kazaba, idan zai ba da labari ko zai zance ya ƙarya. Wa iza ahada gadara, idan aka saba da shi, aka yarda da shi, aka gamsu da shi, sai ya yaudara. Asalin ahada abu biyu ne, ko dai ahada a yi yarjejeniya da shi, a yi agreement, lauya ya sa hannu har a buga stamfi, shi kuma ya koma ya warware wannan agreement da aka yi. An fahimta? Ko kuma a'a, ya saba da kai, ka saba da shi, ka natsu da shi, ya natsu da kai, kuma sai ya yaudare ka. To duk waɗannan guda biyun su ake nufi a nan. An gane? Wanda aka yi agreement, lauya ya sa hannu, ya zama da cewa ka kirawo lauyanka, ya kira lauyansa, an gama sa hannu, kuma kai ka zo ka warware, to shi ake nufi. Wa iza khasama fajara, idan kuma aka yi faɗa da shi, an shiga uku. Kaga wannan ai shi ne halin 'yan siyasa, da ce ba kun ɓata, to fa ka saurari bayaninka a radio. Sai a turo wani ɗan jagaliya ko wani ɗan duniya ya shiga radio, in ya dinga sirfatsi ne maka albarka, uwarka ma da ta mutu shekara 1000 sai ta samu labari. Idza khasama fajara, da kun ɓata da shi, to fajirci kala kala, da ƙage da sharri da cin mutunci. Ai jiya nan ya zo yana neman zai kai ɗansa asibiti, an ba shi magani, ya zo ya ce kaza. Ɗan siyasa ba da sirri. To kaga da ka saurari radiyo, A shirye-shiryen siyasa za ka dinga jin wani, ko kuma mutum ya zo ya ƙarya, gobe kuma a kama shi ya zo ya warware a mai nashi. Duk kuna ji. To duk wannan kaga ba ƙaramar ɓarna ce cikin al'umma da ake wa mutane ba. Yanzu Kano, yadda a nan kafafen yaɗa labarai suka fi yawa, in banda azikirin Allah da mutane suke da salatin Annabi da addu'a, yadda mutane suke shiga gidan radiyo suke cin zarafin mutane, ai da mun tashi daga aiki. Amma saboda zikirin Allah da salatin Annabi da karatun Qur'ani da mutanen arziki ya sa, amma ba haka ba, kowane mutum ya tashi cin mutuncin wani sai taho nan. Kai kuma da kake cikin shi ma haka, ko mutum ya zo ya awa 1 na shira da ƙarya, ko ya minti 30, ko ya minti 2. Waɗannan duk suna cikin sufofi ne na munafukai. Idan ka ɓata shi kenan, kai ka ɗaure shi kuma ka kwance shi. Na? Democracy, a wannan ba democracy ba ce wannan. To, ai democracy abin da yake buƙata, shi yasa ma Na'ibi, Allah ya ji kansa, radiyallahu anhu, ya rubuta littafi Dimokuraɗiyya Wacce. Yanzu in muka koma Greek, ba su ne suka fara democracy ba? Ko ba su ba ne? Shi Solon ba shi ya fito da maganar dimokuraɗiyya ba? Me yake nufi? Dan a saurari tunanin mutane cewar wanda iya da ra'ayi ya ɗau farin dutse ya jefa a tukunya, wanda bai da ra'ayi ba ya ɗauki baƙin dutse ya jefa a tukunya. A shi ne asalin farkon siyasa a Greek. Daga nan aka fara cewar in aka zo ana ba zai yiwu kowa da kowa iya jin ra'ayinsa ba, wani ya jin tsoron ya faɗa. Aka ce to duk wanda yake da ya yarda da ra'ayin da za a yi, ya sa ya jefa farin dutse, duk wanda bai da ra'ayi ba ya jefa baƙin dutse. In an gama sai a ƙirga. Wannan shine farkon yadda ake demokuraɗiyya. Kafin wannan dutse, abin da suke yi shine ka tashi ka kare ra'ayinka a gamsu, ko ka soke shi a gamsu. Amma yanzu idan yanzu kai kana lauya ka zo ka ce demokuraɗiyya kenan, ka halatta ta? Eh, to shi kenan, tunda interpretation ne, shi kuma interpretation wannan ba fahimta fuska a cikinsa, misleading ne wannan, wrong interpretation. Ah, ya ce wai ai wannan son zuciyar da ake da ƙarya, babba ya ƙarya, ƙarami ya ƙarya, mai mutunci ya ƙarya, shugaba ya ƙarya, talaka ya ƙarya, kowa ya zo ya faɗa abin da yake so. Ya ce wai wannan shine democracy. Ya ce amma ba wai ya halatta ba ne, interpretation ne, haka aka fassara ta. To wannan ai misleading ne ke. Me yake faɗa? Eh. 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 Ai wannan misuse of trust shine na ce da kai abin da yake daidai a yanke musu hannu shine daidai akan cewa a ƙyale su. Ka fahimta? A yanke musu hannu shine daidai. Yanzu ka ga ai Ingila ana yabanta saboda za ga mutum da kansa ya rubuta takardar ya resign. Nixon ai wali ne akan waɗannan 'yan siyasa. Ko Nixon na America akan Watergate, ko ba akan Watergate ne resign ba? Ko akan Watergate ne? Shin Nixon me ya faɗa da ya zo? Ya ce a speech ɗinsa da ya yi, ya ce ba ni da capability da capacity na in shugabanci America saboda maganar nan ta Watergate, don haka ya zama lalle ne in yi resign. Speech ya yi da kansa kuma ya yarda cewar eh, ba shi da capability, he is incapable, ba da capability, ba da capacity. Kaga duk da cewa akwai sharrin yan jarida sun kamo shi ne akan Watergate ɗin, amma dai to yanzu Watergate nawa za a yi a duniya a sha? Ba Watergate ba ma, Pacific Gate ma, ba Watergate ba, Pacific Gate ma, eh, oceans ma, oceans ma kai gate ma shikenan. To kaga wannan in aka zo aka ce ana fassara dimokuraɗiyya da cewar waɗannan abubuwa, To ai kaga Ingila abin da yasa ta ɗara ragowar ƙasashen duniya, wannan mutuncin da take da shi da shugabanninta, in ƙaryarsu ta bayyana ko rashin mutuncinsu ya bayyana, ba za su sha ba. Dubi wanda ya sauka kafin Cameron ya hau, wannan David, wanda ya gama hira ya manta, aka yi masa sharri a gidan radio, ashe ba a cire shi on air ba, ya je ya faɗi wannan magana mara kyau ga wannan mata. Ai wannan shi sa ya sauka ko? To idan to kai kuma ka zo ka ce wai kana roƙon Allah wai halaka wannan ƙasar, to bai halaka taka ba sai halaka wancan. Saboda Allah bai halaka taka ƙasar da kake tsiyaye da kake so ba, kuma sai ka zo ka ce Allah ya halaka wannan ƙasar saboda kai shafafe ne da mai, saboda Allah ba da ma'auni ke tafiya ba. In wanda mana waɗannan suna da wannan tsiyar amma Allah ya ƙyale su, to ta ina ne ba za su fi ka daraja ba? Saboda kuwa nagartarsu in aka auna da taka za su tafi taka. To da ka sifa ce mummuna idan kuka ɓata da mutum, ya zama na cewa ka shiga cin mutunci da cin zarafi da tozartawa, wannan baya cikin sifa ta mutunci ko ta kamala, ba sifa ce mai kyau ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, wa qad marra ala subratin, ya shige tarin alkama, kisun kabirun, sanho guda da amun cike da alkama. Kisu shine ko ka kira shi keso ko ka kira shi tarin alkama, tari. Wato annabi ya wuce tarin alkama, tsibi guda na alkama. Har ya shige sai Allah ya masa wahayi a wasu ruwayu da ake suka, sai ya dawo, ko kuma ya shige kawai sai ya tunani ya dawo. Wa qad marra ala subrati kisi kabirin da'amin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce tarin alkama sai ya dawo, fa adkhala yadahu fiha, sai ya sa hannunsa cikin wannan tarin alkama da ake sayarwa. Fanalat asabi'ahu balalan, sai 'yan yatsunsa suka jike, dan shi ya kama hannun 'yan yatsunsa. Faƙala sai ya ce da mai sai da alkaman nan, ma haza ya sahibu da'am, kai mai alkama me kenan wannan alkama take a jike, sama a bushe, ciki kuma a jike? Ƙala ya ce asabatu sama'u, ai almadar, ruwan sama ne ya jika ta, to shine sai na ga ɓoye dan ba mai siyan jikakkiyar, sai na zuba busasshe a sama. Kamar yadda ma sai da gidan nan suke, sai su ware ta talla, kuma ka zo siyan ta ba su siyar maka ba, sai su siyar maka da ɗayar. Ko kuma ka kayan talla mai kyau, in ka zo siya ba za a siyar maka da wannan da ake tallan ba, sai a sayar maka da wanda ba shi ba, saboda an san bai kai kyan wannan ba. To annabi ya ce da mai alkama, kai yaya na ga alkama a ƙasa a jike, sama kuma a bushe? Sai ce ai ruwan sama aka yi. Ƙala annabi ya ce afala ja'altahu fawqa da'am, me yasa baka zuba ɗanyar da ruwa ya jika ta a sama ba? Kai yarahu nas, in yaso mutane su gani, in sun so su siya, in ba so ba su haƙura. Ba a nan ba ma, a Muwaɗɗa da kuke karantawa, ba a nan ba, a Muwaɗɗa, hatta a farashi, in ya zama da ka sa farashin da zaka cutar da 'yan kasuwa, laifi ne. In ka sa farashin da ya kas da yawa da har zai sa a ƙi siyan kayansu, a dinga ganin naka ya fi kyau, ka karya su, laifi ne. In ko ka sa shi ya shallake, kai ka cutu, za shi ma laifi ne, domin za ka hana mutane siyansa. Umar bin Khattab ya shige, ya zo kasuwa, yana zagayawa yana bin farashi, sai ya sami ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kayansa sun yi arha fiye da kima. Ya ce, ya kake sai da kayanka haka? Ya ce, na siyo shi da sauƙi. Ya ce, to wannan sauƙin naka da kake yi ya yi yawa, ko dai ka ja farashinka ya yi daidai da hankali da na 'yan kasuwa, ba dole ya daidai da su ba, amma ya daidai da hankalin da ba mai jin cewar ka karya shi, ko kuma ka tashi daga kasuwa Ka koma ƙofar gidanka, wanda zai saya je can ya siya. To saboda wannan algus ne, ina fata kun fahimta cewa misali ana sai da abu ₦1000 ya kamata a sai da shi, babu laifi ka sai da shi 900 ko 850. Amma ana sai da abu ₦1000, kai kuma ka zo ka sai da shi 500 a cikin kasuwa, to ai ka zalunci 'yan kasuwa, ka ɓata sunansu. In kana son kai wannan arha, sai ka koma gidanka, a dinga zuwa gidanka ana sai. Shi sa Umar bin Khattab ya ce ko dai ka ja farashin kai kusa da na 'yan kasuwa, ko kuma ka koma ƙofar gidanka ka dinga sayarwa, amma ba za ka zo ka yi baɗi, saboda ba a son a samu bambanci mai yawa a kasuwa. In za ka yi wannan, sai dai ka je ka yi supermarket ɗinka ko ka je ƙofar gidanka, amma ka zo ka yi arhar da ta wuce hankali yadda za ta jawo wa 'yan kasuwa zagi ko kuma a daina siyan kayansu, wannan laifi ne. Duk yana cikin waɗannan abubuwan da duk malamai suka soke su a ciki. Da haka sai Annabi ya ce da shi, man gasha, duk wanda ya yi algus, fa laysa minni, ba ruwana da shi. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Musalam.
Ƙara ma lafiya. Kamar shi wannan azumi da ake tauye yi.
Na'am.
Wannan azumi da al'umma Annabi suke yi.
Eh.
Shi wannan ba Allah, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi Dawud alaihi salam ya zo zamanin Annabi Musa ko Annabi Musa ne gaba da shi ko shi ne gaba da Annabi Musa?
Annabi Dauda ya zo bayan Annabi Musa.
Ya. Shi ne yake yi kullum, yau gobe ya huta, gobe ya yi.
Eh.
Annabi Musa alaihi salam kuma yake yin na Ashura farko ko?
Eh.
Magana sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina, suka so suna so su Musa, to shi ma ba ya ce Tasu'a da Ashura.
Yayi haka ne.
Ƙara ma Saka da shi.
Allah gafarta mana. Ka san Mallam Abubakar malami ne ai. Eh mana. To. Eh. Yana magana cewa idan ya zama da kayan mu'amala da mutum ka fahimci maha'inci ne, to ya halitta ka gaya mutane? Ba za ka gaya mutane ba. Na farko kai ka daina mu'amala da shi, amma duk ran da ka ga wani mutum zai mu'amala da shi, to sai ka ce da shi, kana so a gaya ma gaskiya? To wannan mutum kai hatara. Shikenan. An fahimta? To ga wani yaro can tukuna. Eh. Na? To. Eh. Eh. Haka. Nasi. To shi a cikin Al'adabul Mufrad ya ji, idan shi yana so in gaya masa nasi, to a sai ya zama malami sannan sai in gaya masa nasin da zai karanta. Amma in likita ya ce da shi ya sha magani ɗaya da safe ɗaya da rana, yana tambayar sa dalili, to sai ni ne kuma zai zo ya ce da ni in yi bayani, ya ce da ni ina neman nasi. Sai ka gaya masa ka ce zai ya karatu har ya ga inda wurin yake. Ka fahimta? Yauwa, tun da shi ba malami ba ne, in ko malami ne ya je ya karanta. Yauwa, a goyar ka. Eh. Eh, eh. Yana magana a Indiya ma haka ne, cewa kamar gwamnati idan ta ce 10% halal ne, a tunda ita ta halatta, Wannan bai ya tashi daga haram. Kamar a India, idan aka baka kwangila, to za ka ba da 5%, amma ba gwamnati za ka ba ba. A'a, za a ce 5% na kwangilar da kai, akwai ƙauye kaza suna buƙatar rijiya, ka je ka yi rijiya a wuri kaza da wuri kaza na 5% ɗin wannan kwangilar taka, kuma za a je a duba a ga kayi ko ba kai ba. Su abin da suke kenan. Amma idan gwamnati ta ce ta halatta 10%, ai wannan ikonta ne, wannan ba komai. Sai dai kawai mutanen ƙasa in sun ce su ba su yadda ba, kuma su ji hankalinta in suna da hujja ko ba su da hujja. Amma idan gwamnati ta ce 10% halal ne, ba mai cewa ta yi haram. In ka karɓa, ba mai cewa ka ci haram. Ai ba ha'inci ba ne, ai hukuma ce, ai executive power ce. Yanzu misali, Umar bin Abdul Aziz ya dubi wani mutum mai hikima, ya ce idan muka nemi shawara a wurinka, ka gaba za ka ba mu shawara ba, sai mun ɗauki dukiyar baitul mali gaba ɗaya mun baka, to mu a shirye muke mu ɗauki dukiyar baitul mali gaba ɗayanta mu baka, saboda muna buƙatar ra'ayinka. Ka fahimta? Ya halatta. Kamar misali Umar bin Khattab da Khudai'a, wani mutum ne sai ya dubi lafiyayyen mutum sai ya shiga ya zage shi, ko ya ci mutuncinsa, ko ya aibanta shi, ɗan zambo ne. Umar bin Khattab ya kama shi, aka ɗaure shi, ya fito ya ci gaba da yi, aka dake shi, komai aka yi masa bai daina ba. Umar ya ce kai, wai ba za ya ce to ai da haka nake cin abinci. Wani da na zagi wani babban mutum sai ya kira ni ce dan kada a zage shi, kuma na ji ka zagi wani, don Allah kada a samu a ciki, sai ya ban, ko kuma wanda aka zaga din ya kira ni ya bani. Haka nake samun ci abinci. Umar bin Khattab ya ce to in muka sai bakin ka zaka sayar mana? Yace in aka ciniki aka biya shi da kuɗin baitul mali. Aka ce to gashi nan ka je an sayi bakin ka, da aka yanzu bakin ka an saye shi. Kamar yadda America ta sai kafa fele, an sayi bakin ka, da aka ɗibi kuɗin baitul mali aka biya. Dan ita gwamnati an yarda da duk wani abu take gani na maslaha da take gani cewa shine maslaha, babu laifi, ba za a hukunta ba. Kamar da Umar bin Khattab da aka yi yunwa aka kunci, ya ce ba za a yanke hannun wanda aka tabbatar ba shi da laifi a abin da ya yi ba misali. To eh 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 sosai. To misali ake maka cewa shi da kai masa sharri, kai masa kage, ka shirya son zuciya ka yi barna, ka ce shi ɗin ne saka. Ka shirya son zuciya ka yi barna, kuma sai ka zo ka ce a wallahi shi ɗin ne, to shi ya saka. Kai masa kage. Misali ake maka na cewar gayar adalci ya kai matsayin da shaidan ma an ka zalunce shi sai an bi haƙƙinsa. Wato mubalaga ce na kasan cewar girman haƙƙin ɗan adam, cewar ko da shaidan ne ka zalunce shi, to sai an nemi haƙƙinsa. Shi ne ma'anarsa, mubalaga ce. To bari a karanta takarda tukun. Eh. Na? Eh. Yana magana cewar shin daɗewa ba a raba gado ba yana cikin mamaci. Shehu Ɗan Fodiyo radiyallahu anhu ya ce abin da ya jawo masifa a ƙasar Hausa rashin rabon gado. Kuma in ka bincika duk inda aka ɗau shekaru ba a raba gado ba, sai ya haifar da gaba da fitina a tsakanin magada. To karanto tukun. To Allah ya sa albarka a wannan aure da ta yi. Cewa mutum ne ya ce da matarsa in kika shiga kasuwa na sake ki, ta shiga. A da ba sai ta shiga. A duk mutumin da ya ce da matarsa in kin yi kaza na sake ki, wallahi sai ta yi. Ba makawa sai ta yi. In ma baka san ta yi ba to za ta yi. Dan ta gwada maka cewar ƙarya kake kana son ta ko da gaske kana son ta. Kuma sai ta yi. Duk wanda ya ci yasa duk wanda ya ce da matarsa in kin yi kaza na sake ki, ko ta yi bata saku ba. Saboda daman sai ta yi. Kuma kai ma ba dan ka sake ta kai ba, dan ka hore ta kai. Naka tana nan matarsa ce.
Ba shi yasa kamar matan nan da mijinta ya zo ya ga tana hawa tsani, ita in kika ci gaba da hawa na sake ki, in kika sako na sake ki, ta dira ta ce baka faɗi wannan ba. Eh to haka shi ke zaka ba. Ai ita mace in dai kace in kika kaza a bakin aurenki, to sai ta yi shi komai daren daɗewa. Saboda me? Saboda ta nuna maka isarta ita ma. To ba haka ba ne cewa yi wai shi yana yin addu'a idan ya zo saduwa da iyalinsa, amma idan ya haifi ɗan sai ya zama wani abu daban. A'a, ko dai a kakannin kakanninka dai akwai wanda yake tsiya, ko kuma a kakannin kakannin matarka akwai wanda yake tsiya, ko kuma kai kanka akwai abin da ya kamata ka yi da baka yi ba, ko kuma Allah yana so ya jarraba ka akan wani abu da yake so ya jarraba ka ya gani. A ba ga annabi Nuhu ba, ba ga ɗansa ba. Ai to da ka ya danganta, ba za a iya cewa gashi ba sai an tsaya an ga dalili. Zai iya yiwa ya gada ko ta uwa ko ta uba, zai iya yiwa Allah ya jarrabe ka dan ya ga, zai iya kuma da laifinka a ciki baka tsaya ka gani ba. Ka fahimta? To me ka faɗa a ran ma? Eh. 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 Ya hada cewa yi abin da aka sani haɗa magariba da isha saboda ruwa. To shin ya halatta haɗa azhar da asar? Ya halatta. Ya halatta haɗa azhar da asar saboda ruwa, kamar yadda ya halatta haɗa magariba da isha saboda ruwa. In wani ce da kai dole sai magariba da isha, sai ka ce wannan ma ba hadisi ne ce ba, kamar yadda wannan ma ba hadisi ne faɗa. Hadisi ya tabbata cewa annabi ya haɗa azhar da asar, ya haɗa magariba da isha. Da haka ya halatta. To na'am, kayan karagonka to yayi daidai. Na'am, masha Allah. Na'am, kana son kai digiri, kana son kai me? Na ji wannan. Ka yi investing, ka fara gini, in an kwambi kuma ka yi aure. Na? Na? Ka yi digirin, za ka iya ka yi digirinka, kuma ka fara gini a hankali, kuma ka yi investing na kuɗinka. Ita kuma yarinya ka dinga bi a hankali, a hankali har ka samo yarinyar da za ka aura. In ka samo ta, ka binciki halin uwarta sosai, ka bi a hankali a hankali, kamar shekara 1 ko 2 sannan sai ka yi aure. Ka gane? Yau kuma in ka tashi kada ka auri babba, ka auri wanda take ka bata shekara 10. Ka gane? Yau. To, na? Na? To, Alhaji Muhammadu. Na? Na? Eh. Haƙi. Ta sa wani ban ji mai ce ba. To, ita wanda ba ta son wa aka zalunta? Ita aka zalunta?
To, eh, dole ta karɓi haka. Cewa rabon gado aka zo yi, a rabon gadon nan an zalunci wata daga cikin magada, amma kuma uwarta ta ce dole ta karɓi wannan zaluncin. Ba laifi, sai ta karɓa, ya halatta. Saboda biyayya ga mahaifiyarta ya zama dole, sai Allah ya zo ya saka mata a wani wuri daban. Ya halatta, babu laifi, domin ai tunda haƙƙinta ya zo, sai dai kawai an zalunce ta a haƙƙin. Wani abu aka zalunce ta daga ciki, ko da uwa ta ce ba za a bata gadon ba, sai ta haƙura ta ban mata, sai Allah ya saka mata da wannan. Saboda me? Saboda biyayya da haƙƙi, ladabi shine gaba da biyayya. Ana maganar tarbiyya, ladabi gaba yake da bin umarni. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abubakar da ya zo yana ita isa ma Abubakar na sallah, ya ce da shi ci gaba. Abubakar ya ji umarnin Annabi amma ya dawo baya, Annabi ci gaba da sallah. Ya ce me yasa da nace ka ci gaba? Ya ce a'a, bai kamata in limance ka ba. To malamai suka ce kaga ya fifita biyayya da ladabi da girmamawa akan bin umarni. Kamar Ali bin Abi Talib da aka zo sulhun Hudaybiya, Annabi ya ce soke abin da ba sa so, ya ce ba zai soke ba, Annabi ya karɓa ya soke. Kaga ya fifita girmamawa akan bin umarni. Da haka a nan za a fifita girmamawa ga mahaifiyarta akan bin umarni. Dan me? Saboda wannan Allah zai kawo albarka ko gare ta ko ga 'ya'yanta. An taɓa irin wannan lokacin sarkin Kano Abbas a nan Kano, ba zan faɗi garin ba. Wani wanda ya zauna a nan Kano ya rayu, ya yi karatu, sai ya koma garinsu, wata jiha ce daga cikin jihohi muhimmai a nan arewa, sai ya koma can. Lokacin da ya koma, mahaifinsa ya rasu, sai aka yi rabon gado. Da aka yi rabon gado, sai ce shi bai yi rabon ba. Sai aka warware, aka sake rabo, ya ce bai yadda ba. Aka sake yin rabo, ya ce bai yadda ba. Sai sarkin garin ya aiko, ya ce da shi to kai, aka kai shi gaban sarki cewa ga wannan yaro duk rabon gadon da aka yi ya ƙi yarda da shi. Sai sarki ya ce to a kawo masa yaro. Ya zo, ya ce kai, yaya ana yin rabon gado kana tashi ka ce ba za ka yadda ba? Ya ce ban yadda ba. Ya ce to me kake so? Ya ce so nake a sake. Ya ce to an sassake, me kake so a yi maka? Ya ce a maida ni Kano a raba min gado a Kano. Da haka aka kawo shi Kano, aka a sarkin wannan gari ya aiko da wasiƙa da wannan yaro da bayanin gado, aka kawo sarkin Kano Abbas. Ya kira malamai, waziri da waye, aka ce to a raba gado. Aka gama rabon gado. Sarki ya ce da yaro, ka yadda? Ya ce na gamsu. Da me yasa ka yadda a gaban garinku? Ya ce ba daidai suka raba ba. To me yasa baka faɗa ba? Ya ce na yi ƙanƙantar in gaya musu ba daidai suka yi ba, amma ni na yi karatu na san ba daidai suka yi ba, amma ban isa in ce ba daidai suka yi ba ga yadda aka yi, amma in na ce ban yadda ba ya ishe ni. An fahimta? Da to shi ne. Na lokaci ya yi na to ita ƙarshe shi kenan. Eh, ake a'a, ai ta rukiya neman kuɗi ce, wata mai kyau ce, wata ba mai kyau ba ne. Duk da wani lokaci ai ba aljani ba ne a jikin mutum, malaria ce ta gigita shi ko depression, amma sai kuma a zo a mai da shi shedan. Shi kuma shedan tun da an riga an ce shi ne, shi ma sai ya zo ya ziga ta ko ya ziga shi, zaka sai a dinga ɗauka kamar shi ne. Eh, wannan kuma zai iya wa a shi akan daidai ko ba akan daidai ba, ba za mu iya hukunci ba sai an ga wanda irin wace irin rukuya ce, amma akwai kurakurai a rukuya, akwai kuma daidai a rukuya. Amma ba za mu ce ga kuskuren ko ga daidan ba sai an ga waye. Amma wasu lokuta ba abin da ya haɗa ciwo da shedan, a magana ce ta asibiti, likita ya duba mutum. Sai ka yi haƙuri, sai to faɗi, kada ka sake ɗaga hannu in an gama. To na Matso gaba ka faɗa. Eh. Sai ta sha. Ba komai. Ba laifinsa ba ne, Allah ya ji kanta. Nan gaba sai ya kiyaye kawai. To akwai Honorable Salisu Zakari, a tsohon kwamishinan kasuwanci na Jigawa. Allah eh? Shi ne rasu? To, shi ne Honorable Salisu Zakari, wanda yake kwamishina ne na kasuwanci a Jigawa, Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Malam Shehu, tsohon darakta ne a SSG office na Kano, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai mahaifiyar Malam Muhammad Sani Sheka, wadda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Malama Zainab Kabir Ɗandago, wadda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Muhammad Harisu, ma'aikacin Freedom Radio, shi ma Allah ya masa rasuwa. Muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausul a'la. Akwai wasu ma da yawa wanda suka rasu, akwai wasu mutanen a Barkun da suka yi haɗari, su wajen 30 suka rasu, su ma Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Sannan kuma akwai Alhaji Attahiru Magaji Gwarzo, wanda yake ma'ajin tsohon ɗalibai na Bukoba ne, wanda Allah ya masa rasuwa. Akwai matar Alhaji Bello Gogori, wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Waɗannan za mu dinga yi musu addu'a kullum har zuwa ƙarshen wata. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, kuma Allah ya ba su firdausul a'la, ko kuma Allah ya ba mu tsahore da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.